Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da labarai da rahotanni kan al'amura da suke kaiwa suke komowa, musamman a ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, cikin wannan wata, cikin wannan mako, za a fara gudanar da shagali, shagali babba a cikin wannan ƙungiya ta AES, ko mu ce shagulgula, wanda a yanzu haka dai idanun duniya suka hau kan wannan ƙungiya ta AES. To a yanzu haka dai, masu sauraro, kar mu kai ku da nisa, kamar yadda kuke gani dai, zaman taron majalisar ministoci wanda aka buɗe a jiya a birnin Bamako da ke ƙasar Mali, Janar Assimi Goita shi ya jagoranci wannan zaman dai a karo na farko, inda ya fara da jinjinawa ga shugaban ƙasar Nijar, Janar Mai Abdulrahman Tchiani, tare da takwararsa na Burkina Faso, Kanal Ibrahim Traore, wanda a yanzu haka dai wannan zaman majalisa na ministocin ƙasashen AES ɗin da ya fara gudana a karo na farko a birnin Bamakon. Tuni dai jagoran tafiyar, shugaban ƙasa Janar Assimi Goita, ya gudanar da wasu kalamai da kuma wasu bayanai, musamman ma akan batun Turawan mulkin mallaka wanda suke ƙoƙari wajen kawo ƙarshen su, wajen murƙushe su domin su bar su su jagoranci da kuma mulkar ƙasashen su, kamar yadda Janar Assimi Goita ya bayyana a cikin jawaban nasa. To masu sauraro, ɗauke muke da rahotanni da labarai kan wannan zama na musamman da aka gudanar a karo na farko na majalisar ministocin ƙasashen AES ɗin, kamar yadda za ku ji rahoton ta bakin Biz Abubakar. Fatan mu dai har kullum, Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana agaji mai ɗorewa. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Babban taro karo na farko na majalisar ministocin haɗin gwiwar ƙasashen AES da ya wakana a birnin Bamako na ƙasar Mali a ranar jiya, a ƙarƙashin jagorancin jagora na musamman na wato ita wannan haɗakar ƙasashen na AES, cewa da babban janar, General d'Armée Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali. A cikin jawabin da ya gabatar na buɗe wannan taron majalisar ministocin, shugaban ƙasar ta Mali, bugu da ƙari jagoran haɗin gwiwar ƙasashen AES, ya kai gaisuwa ta musamman zuwa ga takwarorinsa na Nijar da kuma na Burkina Faso, cewa da wato babban janar, Janar d'Armée Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, shugaban jamhuriya, da kuma Kapitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, bisa ga irin yadda suka nuna ƙwazo da kuma kishin kai da kishin ƙasa domin ceton al'ummomin waɗannan yanki na waɗannan yankuna na Sahel gabaki ɗaya, kamar yadda ya faɗa. Sannan ya ce yana jinjina masu waɗannan ministocin waɗanda a kowane lokaci aka kira su to ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, sukan yi ƙoƙari su zo a zamana tare da su a kimtsa duk abin da ya kamata domin ceton ƙasashen namu na yankin Sahel. Shugaba Assimi Goita ya bayyana cewa wannan taron majalisar ministoci na wato haɗin gwiwar ƙasashen Sahel karo na farko taro ne wanda zai gindaya sharuɗa da dama da kuma shata hanyoyi waɗanda za su ba da dama ga ƙasashenmu domin su girka tsari wanda yake datacce, wanda zai ba da dama ga ƙasashen gabaki ɗaya su fita daga cikin ƙangin da suke, ƙangi wanda ƙasashen Turawan mulkin mallaka suka saka waɗannan ƙasashe biyo bayan korar da aka yi musu, aka tusa ƙeyarsu domin su hita su bar muna ƙasashenmu kuma su bari mu jagoranci ƙasashen namu akan karan kanmu. Amma har ila yanzu shugaban ya ce sun ƙi su ji kuma sun ƙi su yarda, sai ƙulla muna makirci suke yi kullum a kowane lokaci. Amma duk da haka, shugaban ƙasar ta Mali kuma bugu da ƙari jagoran haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe na AES ya ce yana fatan wannan taron zai haifar da sakamakon alheri wanda zai ba da dama ga babban taro na shugabannin ƙasashe na AES da zai wakana daga ranar 22 zuwa 23 ga wannan wata da muke ciki, cewa da ranar gobe kenan, idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe Litinin za a so mu shi wannan babban taron. Ya ce wannan taron majalisar ministoci shine zai share fage, ya shirya takardu, ya tsara dukkanin abubuwan da za a tsaidawa waɗanda za a saka ma hannu domin a tabbatar da Wannan haɗin gwiwa na ƙasashen AES, sannan a aza shi akan turba wacce za ta tabbatar da tsarin kuma a soma aiki da shi gadan-gadan, in ji shugaban ƙasar ta Mali. Ya ce daga yanzu duniya ga baki ɗaya ta maido kallo akan waɗannan ƙasashe na AES. Kenan dole tilas mu tsaya mu yi aiki na kirki wanda zai hishe mu, wanda kuma zai taimaka muna wajen cimma babban gurin da muka kafa ma kanmu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummarmu, sannan kuma na bubbugo da tattalin arziki da bunƙasa shi da ƙara tsokar kuɗaɗen da gwamnati ke iya samu daga waje da kuma cikin ƙasa, da kuma irin yadda za a taimaka ma 'yan ƙasa na yankin Sahel a cikin waɗannan ƙasashe guda uku su masu taka rawar gani sosai wajen kyautata tattalin arzikin kansu da kansu da kuma na ƙasashensu baki ɗaya. A ƙarshe ya yi fata alheri ga su waɗannan ministocin da ya kamata su yi waɗannan tsare-tsare ga baki ɗaya kafin shugabannin ƙasashen su shigo, sannan kuma ya fatan za a kammala dukkanin tarurrukan gabaki ɗayansu a cikin kwanciyar hankali da lumana da kuma tsanaki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba AES sa'a, ya taimake mu mu samu mu cika wannan guri namu na tsare ƙasashenmu da kare martabarsu da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu gaba ɗaya.
To madalla, Ilahu Jalla mai duka ya taimaki wannan ƙasashe, ya taimaki wannan tafiya da kuma wannan runduna ta ganin cewar an cimma matsaya, an cimma gaci, an samu daidaito da kuma maslaha domin gina ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. Wannan dai majalisar ministoci aka buɗe ta domin tuntuɓar juna da kuma aiwatar da dukkan wasu ayyuka da shawarwari da za su inganta ƙasashen guda uku. Wannan ta jawo aka buɗe wannan majalisa a karo na farko, wanda shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, wanda a yanzu haka dai shine shugaban ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar AES, wanda dai ake sa rai a cikin wannan taro da za a gudanar na 23, 22 da za su gudanar, wannan ƙungiya zai iya sauka daga mukaminsa domin a ayyana wani a cikin shugabancin wannan ƙungiya. To kafin mu je ga nan dai, masu sauraro, kun saurari bayanan shugaban ƙungiyar wanda ya jagoranci wannan zama na musamman, zama a karo na farko a majalisar ministocin, inda ya jawabai da dama kan irin haɗin kai da kuma godiya tare da jinjina da ya da takwarorin nasa, Janar Dalme Abdulrahman Tchiani tare da Kanal Kaftin tare da Kaftin Ibrahim Traore za mu ce, wanda ya jinjina musu a bisa gwagwarmaya da kuma godiya tare da goyon baya da kuma jajircewa da suke bayarwa wajen inganta wannan tafiya. Duk da dai bamu ga fuskokinsu ba cikin wannan taro, amma dai hakan na nufin wannan tafiya ce dai wacce shugaban ƙungiyar ya jagoranta kuma ministoci suka yi zama, wanda wannan zama ne na musamman kuma aka fara girka shi a birnin Bamako da ke ƙasar Malin, wanda muke fata Allah Ubangiji ya taimaki wannan ƙungiya ta AES, ya sa nan gaba kaɗan dukkan ƙasashen Afirka za su farka domin shigowa a yi wannan tafiya domin watsi da Turawan mulkin mallaka. Allah ka ƙarfafa wannan tafiya, ka taimaki wannan tafiya, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.